Kai, mutane akwai hasadar tsiya. Wani mutumi na, kun gane, shekarar can bai da komi, shina ma gidan haya da shi da mata tai. Sai wannan shekarar Allah ya ɗaukaka shi, ya je samu da ƙaƙƙen gida ya saye. Saboda shi Allah na ɗaukaka mutum duk lokacin da ya ga dama. So haka kawai sai mutane abokan shi sun ka azamai mugunyar hasada. Shekaran jiya haka ɗaya gida ya tashi cikin dare, irin ɗaya da gobara, gobara ta tashi kuma ba a san dalilin gobara ba. Ko da an ka je an ka yi binciken mina na wai an ka samu wani malamin Allah, malamin ƙwarai, ba boka ba, ban ce muku boka ba, ban ce muku ‘yan duba ba. Malamin ne ya ce insha Allahu hasada ta aka yi shi. Mutane mu kiyaye, mu kiyaye da mutane. Mu dinga addu'a saboda hasada ta yi yawa cikin mutane. Wallahi yau ko lahiya Allah ya ba ku, ko lafiya bari ma in yi karanci, ko lafiya Allah ya ba ku, wallahi sai an samu mutanen da za su yi maka hasada. Why not suna ganin ka koyaushe lafiya lau. Abin da aka so a gani ka walaƙance, a gani ka lalace, a gani ka ka tashi aiki. To kuma in Allah bai ce haka nan ba, wallahi babu ya za a ga mutum haka nan. Sannan kuma duk wanda yake da ciwon hasada ko wallahi suna ne sorry, saboda me? Ba shi ba jin daɗi. Ko yau sai ya ga Allah na ɗaukaka wasu, ko yau sai ya ga shi kuma ɗan abin da Allah ya bashi ba zai taɓa godewa ba. Kai, mu kiyaye kanmu da hasada, mu dinga roƙon Allah shi mana tsari da hasada. Sai an jima.